ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة ليغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 11 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga watan April a shekara ta 2023 miladiya. Muna ci gaba da karatun fassarar Alkur'ani mai girma, Suratul Ma'ida. A za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suran: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku nemi tsanantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku yi jihadi don ɗaukaka kalman Allah ko kwa sami tsira. Wato wannan ayar tana umarni da gujewa duka abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, domin an ce ittaqullaha kaman umarni ne da gujewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, wato ana umarni da a gujewa manahin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ibtagu ilaihi wasila kaman umarni ne da zuwa ma dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Idan aka ce alwasila a nan wajen, ana nufin duk abin da zai kai mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda muka sani, wajen Allah ba masafa ba ne, ba waje ne wanda za a bar nan aje can ba, balle ka buƙaci doki ko wani wanda zai ɗauke ka ya kai ka wajen. Saboda haka babu wani abu wanda yake kai mutum wajen Allah subhanahu wa ta'ala kamar bin Allah subhanahu wa ta'ala. Bin Allah shine mafi girman abin da zai kai mutum zuwa ga Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi a cikin alhadithul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi ba abin da yake kawo mutum wajen shi kamar ya bi abubuwan da Allah ya fardanta mashi. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu abin da bawana zai kusance ni, zai zo mani, zai same ni da shi kaman dai ya riƙi abin da na fardanta masa. Sannan kuma idan yana son tafiyan ta ƙara sauri, to shine duk daga cikin jinsin abin da aka fardanta ɗin nan ya riƙi wasu nau'o'in su, kar ya tsaya akan farilla kaɗai, ya ƙara. In an ce ya yi sallah, kar ya tsaya akan sallan farilla, ya ƙara da sallolin nafilfili. In an ce wato dai duk wata ibada ta take ta farilla, to a yawaita ta kuma a babin nafila. Shine wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basrahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. Wato ma'ana dai, wala in sa'alani la utiyannahu wala in ista'adha bi la u'idannahu. Wato abin da dai ake nufi, babu wani abu wanda zai kai bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu wata wasila fiye da kyakkyawan aikin mutum. Daga cikin kyakkyawan aikin mutum Kyakkyawan ƙudurinsa, domin aiki a addini matakai ne. Akwai aiki a ƙuduri a zuciya, shine duk abin da ya shafi itikadi. Mun sani kuma watan abin aka ce abin da ya shafi itikadi, wata abin da ake zama musulmi ko a tashi a musulmi da shi. Sannan kuma akwai aiki a matakan gaɓoɓi ko halshe tukuna, sannan akwai aiki a matakan gaɓoɓi. To daga cikin aiki a matakan zuciya, abin da za a ƙudurta shine bawa ya ƙudurta kyakkyawan zato da waɗanda suke zaɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kyakkyawan ƙudurinka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yaƙininka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi wannan ƙudurin da wannan yaƙinin shi kanshi kyakkyawan aikinka ne. Saboda haka idan ka nemi raɓantuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam dan Allah ya baka abu, ba kai wannan ba sai da ka sami kyakkyawan ƙuduri da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma muka ce shi ma sashin aikin bawa ne. Sai da ka zama kana da wato imani da manzan Allah, imani da matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to sannan sai ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala ta albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan bai kamata ya zama abin da za a sami saɓani a ciki ba, musamman idan muka lura da hadisin wanda ina yawan faɗi, wato shi malamai sun yi ta maganganu akan matsalan tawassuli, cewa wasu su ce bai halatta ba tawassuli da wani bayan Allah, sai dai kai tawassuli da aikinka. To gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa, shi kanshi tawassuli da bawan Allah ɗin sashin tawassuli da aikinka ne, domin sai da ka sami kyakkyawan imani da yarda da son shi dan Allah da abubuwa da yawa a dalilin su ne. Illa da yake mutane ba su gane, wato da sauri suke gane. Sannan kuma idan muka kalli abu na biyu, shine shi kanshi wato hadisin da aka duk malamai suka dogara da shi a cikin mas'alan tawassul, shine wannan dai hadisin na Tirmidhi da Nasa'i, ina zato da Ibn Majah ma ko, na hadisin makahon nan wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kowa dai ya san shi, ba sai mun tsawaita bayani ba, amma mahallu shahid a ciki kadai shine wannan hadisin ba a ruwaice shi ba sai zamanin Sayyiduna Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da wani sahabi ya zo neman wani abu a wajen Sayyidina Usman, bai samu ya gan shi ba saboda yawan abin da ke gabansa. Sai wani daga cikin sahabbai ya gaya masa cewa ai ka je ka yi sallah kai wannan addu'an. Yana zuwa ya yi ko sai ga khalifa da kanshi ya aiko ana neman sa. Bayan buƙata ta biya, ya haɗu da wannan sahabi da ya faɗa mashi wannan sallan, ya gaya mashi yadda zai yi. Sai ya ce masa, to ai kai baka ga komai ba, kaji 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 abin da na gani akan wannan sallan. Mai hallu shahid a nan wajen, sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wajen shekara wajen 20, sannan aka yi umurni wa wani ya yi wannan tawassuli. Sannan kuma a gaskiyar magana, shi tawassuli da makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da soyayyan Allah da manzon Allah, ko da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, ko matsayin wani bawan Allah ma a wajen Allah. Na farko dai, wannan bawan Allah da aka yi tawassuli da shi ba fa shi da alaka da matsalan tawassulin, balle a ce rayuwansa ko rasuwansa. Ba shi da alaka. Abin da ake tawassuli da shi, makaminsa a wajen Allah, martabansa a wajen Allah, wijaharsa a wajen Allah, albarkaci Allah. Ana kama kafa da wijahar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ko mun san wannan matsayin baya canzawa, sawa'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu ko sawa'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faku daga cikin mu, wannan matsayin nasa yana nan, shine matsayinsa sallallahu alaihi wa sallam. Kuma sannan na farko kenan. Abu na biyu, tawassuli yana cikin abin da suka fi nisa da shirka a gaskiya, domin duk wanda ka ji ya ce ina kama kafa da manzan Allah, ya Allah ka yi min, to ai ya yarda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ke yi ba ne. Da a wajen shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi, da me zai kawo ya ce Allah ka yi min ina kama kafa da manzan Allah? Da sai ya ce kawai manzan Allah yi min. Ina fatan mun fahimta. To da kaji bawa ya ce ina neman albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah dan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajenka, to ya san cewa Allah ne mai yi ba manzan Allah ba. So da gaskiya wannan bai kamata ta zama matsala Mai haifar da rikici ba. Sannan kuma abu wanda ya wuce wannan ya zama wani abu daban, to wannan kuma hukuncinsa daban. Amma dai shi asalin tawassuli wannan shine abin da ake nufi da shi, kuma shine alqadr din da malamai, musamman malaman al-madahibul arba'a gaba ɗayansu suka tafi akan cewa abu ne mai asali kuma abu ne wanda yake shar'antacce a cikin addini. Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ku nemi kamun kafan abin da za ku kama kafa da shi, za ku tsanantu da shi zuwa wajen Allah subhanahu wataala. Kamar yadda muka ce dai, babu wani abu da za a tsanantu da shi kamar kyawawan ayyuka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi. To amma kyawawan aiki kar mu ɗauka sun takaito a cikin sallah da azumi. A kyawawan aiki a farkon su kyakkyawan i'tiqadinka da kyakkyawan zatanka da itikadinka cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kyakkyawan zatanka da bayan Allah nagartattu, duka wannan sashi ne na kyawawan ayyukan bawa, wanda mun san a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana ma abubuwan da ke sa a zama cikin zillullahi yawma la dhilla illa dhilluhu, a soyayya dan Allah. Saboda haka wannan soyayya dan Allah din yana cikin abin da za a iya tsanantuwa da shi, domin yana cikin kyawawan aikin bawa. Wajahidu fi sabili, ku yi jihadi fi sabili. Wato duk in ka ji an ce jahidu fi sabilihi, to galiban ana magana ne akan yaƙi. In ka ji an ce aljihadu fi sabilillahi, ana magana ne akan yaƙi don ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma wannan ma a so da yawa mutane suna zama wato kaman a ce suna ɓoye, suna kunyan su ambaci jihadi. Alhali wannan dai maganar mun yi ta ba iyaka. Ita jihadin nan fa abin da take nufi quwal khair, wato masu ɗaukaka alkhairi da gaskiya su ƙalubalanci masu ɗaukaka sharri, su hana sharri ci gaba da yaɗuwa, ko da kuwa ya kai sai an ɗauki makami za a hana sharrin nan baza ko marsa. Kamar yanzu misali halin da ake ciki ne a irin wasu garuruwa na wanda masu bandits nan da sauran suka dame su, sai ka ce ma irin waɗannan mutanen, ai waɗannan mutanen a je a ce musu tashi su san yadda za su yi su kare kansu, su jihadi, su kare kansu, su kare iyalinsu. Kuskure ne a gaya musu wannan. Da wani mantik ne zaka kuskurantar da yi wa alkhairi umarni ya kalubalanci sharri? Malamai suka ce mafi karanci, mafi karanci, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awal jihadu madi. Mafi ƙarancin abin da ake buƙata a jihadi shine kai shiri, ka zama cikin shiri ta yanda shi mai barnan wanda ran shi take sawwala mashi ya kawo ta'addanci ko yayi barna, ya san cewa in yayi to za a yi kare jini biri jini, ko ba zai gama lafiya ba. Wannan shirin kadai, shi kadai shine mataki na farko na jihadi. Akalla wannan kada a rasa shi, sai ya zama wanda zai kawo, domin duk masu ta'addancin nan ai sun san cewan suna zaton za su yi, suna da kyakkyawan zaton za su yi su fita lafiya ne. Amma da sun ji labari garin nan fa kowane gida akwai bindiga, misali nake, ko mutanen garin sun tara matasansu su ma suna gadin su da makamai irin naku ko wanda suka fi naku, misali, idan su a farke suke, to na tabbata za su ƙara lissafi kafin su kawo hari cikin waɗannan mutanen. Me zai faru? Za su aje makami, ba za su kai harin ba. To dama abin da Allah yake so kenan, a aje makamin. Ba Allah yana so a zubar da jinin ba ne, haƙnu dima ɗin ake so. To amma ba za a yi haƙnu dima'i ba matuƙar rundunan shaiɗan, matuƙan wato rundunan sharri tana nan tana son ta sai tsara akan alkhairi. Abin da suke nema shine wadda alladhina kafaru law takfaluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Wannan ai har abada haka ne. Wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Saboda haka har abada ba za su gushe ba suna neman dama za ku dan gafala, dama za ku sakankance ku ce ai shikenan ba muna cikin aminci, ba abin da zai faru, su kawo maku hari su karar da ku.
Hari ɗaya. Saboda haka kasancewanku cikin shiri shine mafi ƙarfin abin da zai tabbatar da zaman lafiya. Kuma ya ishe ka ma'auni, manyan ƙasashen duniya ba su faɗa tsakaninsu. In ƴar ƙaramar ƙasa ta ɗanyi abu kaɗan, sai a je a murƙushe ta. Saboda mene? Saboda an san ba ta da ƙarfin da za ta kare kanta. Amma ƙasa mai ƙarfi ba hanci ba, har ido sai ta dangwale, sai dai a yi ta dangwale dangwalen ido, amma ba za a yi yaƙi ba. Don mene? Don kowa ya san za a ji ba daɗi. Ko ba haka ba? Saboda haka wajibi ne al'umma su tashi su zama masu ƙarfi. Don mene? Domin kare gaskiya, domin wannan ƙarfin nasu kaɗai abin da zai tabbatar da zaman lafiya ne, ya tabbatar da gaskiya, saboda su rundunan alkhairi ne. Don haka babu wani abin wato nadama ko ja da baya. Alhali duk hukumomin da malamai suna cewa in ka lura da mafi yawan abubuwan da ake yi yanzu a duniya da kere-kere da ɗan adam yake yi, mafi yawa asalinsu ana yi don yaƙi ne, watan ko don yaƙin kai tsaye ko don hidimta wa mayaƙan ko makamancin wannan, sai daga baya su zo su zama don amfanin ɗan adam, amma asalinsu ana yin su don wata buƙata ce ta yaƙi. To amma waɗannan masu wannan ƙere-ƙeren don buƙata ta yaƙi kullum cikin ƙera sabbin abubuwa suke, suna kashewa, suna budget wanda ya fi na ko na yaƙi, wato ina nufin defense, ya fi na komai da komai. To amma kuma su ne wai suke gaya wa wasu ba su son zaman lafiya. To kaga wannan kawai magana ce wacce take ana da so kawai a danna mutum, kamar yanzu abin da yake faruwa ne misali a ƙasar nan, ko wasu sun fito sun ƙiri-ƙiri da sunan addini, da sunan addini sun fito sun yi zaɓe, sun yi kamfen da sunan addini, ta yanda kamfen ɗin ma a coci-coci ake yi. To amma da musulmi ya ɗan yi motsi kaɗan sai a ce ya yi shiru mana, ba ana son zaman lafiya, ana son a fahimta. Na'am, ana son zaman lafiya, babu shakka, haƙiƙa ne, kuma mu ambasadojin zaman lafiya ne, kuma ba za ka biye wa. Amma a nan wajen kada kai ma ka rufe ido, a zauna lafiya amma idan ka a buɗe. Ina fatan an fahimta, a zauna lafiya gaskiya ne, amma idan ka a buɗe kar ka zama makaho. Allah Ubangiji ya ganar da mu. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, ko kwa kasance masu nasara. Na Asira.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka kafirta ranar tashin kiyama, da a ce suna da duk abin da ke bayan ƙasa gaba ɗayan shi da kwatankwacin sama tare da shi, su bayar don su fanshi kansu, da ba za a karɓa ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah subhanahu wataala ne yana gaya mana ana samun aljanna da kuɗi, amma daga duniya ake bayar da kuɗin a sami aljanna, daga duniya ake ciyarwa a sami aljanna, daga duniya ake bayarwa a sami aljanna. Daga duniya kam sai mutum ya zama da ƙwaran mudun hatsi sai ya saya masa aljanna, ƙwaran dabino sai ya saya masa aljanna a duniya. Amma idan aka riga aka tafi lahira, to wancan wajen, kamar yadda Allah ya faɗa mana a suratul Baqara, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun wal kafiruna humuz zalimun. Me ake nufi da la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a? Duk wata hanya da ɗan adam yake bi dan ya iya taimakon kansa ko ya taimaki waninsa, an rufe ta sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Dan dama dai in kaga mutum na takama a duniya, yana ganin ya isa, to da ɗayan abu uku yake jin ya isa ɗin. Ko dai shi kanshi isasshe ne, yana da ƙarfin da zai iya samun abin da yake so, ko yana da ƙarfin da zai iya samun abin da yake so, ko kuma yana da alaƙa da wani wanda ya isa, ɗan uwan wani mai isa ne, ko sirikinsa ne, ko makamancin wannan, ko kuma a'a, ba alaƙa yake da shi, amma ya san akwai wasu mutanen kirki ne wanda duk abin da ya yi, wasu manya wanda duk abin da suka yi, ko da bai da alaƙa da su, to za su taimake shi, duk rigimar da ya shiga za su fitar da shi. To idan ɗan adam ya san ba ɗayan ukun nan, to zai shiga hankalinsa. To ranar tashin kiyama la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Nan kuma Allah subhanahu wataala yana gaya mana waɗanda suka kafirta da za su ci bayar da a ce duk abin da ke cikin duniya nasu da ƙari kaman sama, kuma su bayar don su fanshi kansu ranar tashin kiyama, to ba za a karɓa ba, kuma suna cikin azaba mai raɗaɗi. Saboda ana magana ne, ayoyin nan in muka kula, ayoyin hiraba ne aka kaddamar, sannan ayoyin da za su zo maganan sata ne. Duk dai wannan ba ana yi don a mallaki duniya ba ne? To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana wannan duniyan ba ta da amfani in aka neme ta ta hanyar da Allah bai baya so, ta hanyar da wato ba hanyar halal ba, dan in an je lahira ko dukanta kake da ita duniyan ba dan ka san abin da ka samu ba, ba za ta yi maka mutum amfani ba, ba za ta fitar da shi daga wuta ba. Allah ya kare mu. Yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijin minha wa lahum adhabun muqim. Allah subhanahu wataala ya ce suna son su fita daga wuta, wa ma hum bikharijin, kuma ba za su taba fita daga cikin ta. Wa lahum adhabun muqim, kuma suna da azaba wanda yake dawwamamme, wanda yake dawwamar da su, baya rabuwa da su. Daga cikin azabar Allah ga ‘yan wuta, daga cikin azabar da Allah yake wa ‘yan wuta, shine ya sa masu kar ya cire masu rai cewan zai yiwu su samu su fita. Ban san ko an fahimta ba, domin idan da ɗan wuta ya san cewan ai nan da ya shigo ba ranan fita, ya riga ya kankance, an cire masa hope na zai yiwu ya fita, to da an rage mashi azaba. Ko? Yanzu kamar misali mutane ne aka kama su, ka kaddara suna cikin kurkuku, ɗaya ba a riga an masa shari'a ba, saboda haka zai yi in an yi shari'a ko ya fita ko ya zauna. Ɗaya an yanke masa shekara 10 misali, ko rai da rai. To ai in ka lura sakin jiki da sabawa da wajen da yanda zai ɗauka gida ne kawai ya saki jiki ya sallama, ba daidai ba ne na wanda ba a yi wa shari'a ba da wanda aka riga aka yanke masa ɗaurin rai da rai ko shekara 10. Don mene? Domin shi wanda ba a yi wa shari'a ba yana da hope, yana tunanin zai yiwu in an zo an yi shari'a. So wannan kalak ɗin Allah subhanahu wataala yana son ci gaba da azabtar da su da shi. Dan haka sai aka ba su dama, shine zaka ji can wa iyastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi wujuh bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Idan sun nemi taimako suna son a ba su ruwa, ba za a ce a'a nan ba ruwa ba, a'a sai a ba su ruwan gashi, amma ruwan na azaba ne fiye da azaban da suke ci. Saboda haka wuta tana nan ana kora su hanyar ƙofar wuta, sai su ɗauka za suna da yanda za su yi su fita, sai sun je sai su ga ashe azaban da ke bakin ƙofa ya fi wanda suka baro a ciki, sai su koma ciki. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Saboda haka kullum suna da wannan burin na fita, kuma ba za su taɓa fita ba. An ce an taɓa gaya wa Sayyidina Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda, aka ce masa, ah, kuna cewa musulmi ba za su dawwama a wuta ba, kuma gashi Allah subhanahu wataala ya ce yuriduna an yakhruju minan nar.
Yace to kowane irin karatu kuke yi ne? Ba ku ga kafin nan Allah subhanahu wataala innal ladhina kafaru ya ce ba? Ai wannan aya ce da ta sauka akan kafirai. Da haka ku daina wato ɗaukan ayoyi kamar yadda Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake faɗi akan Khawarij ko ya ce mafi sharrin mutane sun je sun sami ayoyin da suka sauka akan kafirai sun ɗaura su akan musulmi. To haka yuriduna an yakhruju minan nari ana magana ne akan kafirai waɗanda Allah subhanahu wataala ya yankewa dawwama a cikin wuta. Na sariqu
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannayensu, sakayyansu kenan akan abin da suka aikata, kuma azaba daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah mabuwayi ne kuma mai iko, mai hikima. A wannan ayar, kamar yadda muka sani, ita kaɗai ce aya a Alƙur'ani da ce magana akan hukuncin ɓarawo. A can wajen masu zina an ƙaddamar da mace mai zina. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Amma a nan sai aka ƙaddamar da ɓarawo saboda namiji, saboda su kamar yadda muka sani a zina babbar jagorar laifin mace ce galiban, ba wai dole ya zama ko da yaushe, amma galiban mace ita ce jagorar barna a cikin laifin zina. A kamar yadda namiji kuma galiban a sata, su Larabawa ma kafin musulunci ba su ma yin hukuncin ga mace ɓarauniya, saboda ba su san cewa mace tana sata ba. In ma mace ce sata abin ɓoyewa ne. Shi yasa kisan Makhzumiyya ko aka yi ta neman a cece ta, har aka nemi aka aiki sai na Usama ibn Zaid, ana dai ta kaman kafa ana ganin ya za a yi dai kada dai a yanke mata hannu, saboda ba abu ne wanda aka saba a ce mace ce sata a yanke mata hannu ba. To musulunci ya zo da wannan hukuncin. A da ɓarawo da ɓarauniya, mun sani idan aka ce sata shine mutum ya ɗauki abin da ba nashi ba daga hirzin abin, khufiyatan. Saboda haka yana da bambanci da ƙwace, yana da bambanci da sata daga wajen da ba hirzi ba, yana kuma da bambanci da ha'inci. Ha'inci kamar mutum ya saci kuɗin gwamnati, hukuncinsa daban. Wannan ha'inci ne, yana da hukuncin shi. Dan an ce yana shi hukuncin shi daban, baya nufin cewa bai kai hukuncin sata ba. Ya ma fi hukuncin sata, saboda shi wannan sata ne da aka yi wa al'umma gaba ɗaya. A mutum ya shiga cikin hirz ya ɗauki abin da a ƙaunin jamhurin malamai bai gaza rubu dinar ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la qata illa fi rubi dinar, ko la qata fi aqall min rubi dinar, babu yanke hannu a cikin abin da yake ƙasa da rubu dinar. Wato rubu'in dinari, mun san rubu'in dinari nisabin abin nan din sadaki, kiman sadaki kamar a ce wuraren su 30,000 ne ina zaton yanzu, ko 20 da wani abu. To abin da yake daidai wannan ya haifar ma wasu da iskali. Wasu sun ce Abul Ala'il Ma'arri ne. To amma dai malamai sun ce ba a sami baitin a cikin diwanin shi na sect ba, ba a kuma same shi a cikin diwanin sa na luzumiyat ba. Saboda haka dai wani ne ba shi ba ya faɗa ko tanaqudun malana illa sukutu lahu wa an na'udha bi maulana minan nari yadun bi khamsi ma'inin asjadin wudiyat ko fudiyat ma baluha quti'at fi rub'i dinari. Na to bismillah yazo.
Are you? You want to convert to Islam? Do you speak Hausa? You don't. What is your name?
Vincent.
Hmm?
Vincent.
Vincent. You are welcome. I'm sure nobody forced you to embrace Islam.
Yes.
It's your personal decision. Alhamdulillah. Alhamdulillah. No need, Abukata. So you will say with me what I'm going to say.
Yes.
Ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. So the meaning of what you said is you bear witness that no deity worthy of worship other than Allah, that is one God, and the Prophet Muhammad is a messenger of Allah. You agree? Alhamdulillah, you are a full Muslim with this. Now my brothers will guide you on how to take bath and continue to perform the Islamic activities. We have a school here in the National Mosque every Sunday. If you want to be guided to be taught on Islam, you can be coming every Sunday, 10 to 12, I think. Is there any name that you want to add to your name?
Yes.
Which is that?
Mr.
MashaAllah, Mustafa. So you are welcome, Mr. Mustafa. Alhamdulillah. You are most welcome. MashaAllah. Alhamdulillah. You are welcome. Alhamdulillah. Idan mutum yana son ya musulunta, ba sai an kawo shi masallaci wajen liman ba, in dai da kowane musulmi a inda yake sai ya lakkana masa kawai a inda yake, a gaggauta, ba abin da ake jira ba ne. Don haka yanzu yanda aka zo nan sai a ko'ina sai a lakkana masa, ko da yake wasu a wajensu suna da manufansu na yin hakan, suna ganin wani sashin da'awa ne shi ma. Allah ya taimake mu. Muna magana akan wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Okay, ina maganan baitin mawaki ne ko? Tanaqudun malana illa sukutu lahu wa an na'uda bi maulana minan nari yadun bi khamsi ma'inin asjadin wudiyat ko fudiyat ma baluha quti'at fi rub'i dinari. Wai yaya hannun da in mutum ya yanke wa mutum raƙumi 100 za a raƙumi 5 za a bayar, amma kuma a ce kuma idan wannan hannun ya sace rubu'in dinari naira, kamar a ce misali in mutum ya yanke wa wani hannu sai ya biya naira miliyan 3 misali ko 4, amma kuma gashi kuma a kan satan naira 30,000 an yanke hannun. A wajen shi wannan contradiction ne. A hakika babu wata contradiction. A wato shari'a ba manufanta yanke hannun ba ne, manufanta kare kayan. Shi yasa in ka duba tarihin musulunci tunda aka yi musulunci, yanzu masu tuhuman addinin musulunci da tuhuma kala-kala, za ka samu su kuma kila a ƙasashensu sun ba mutumin da aka yi ƙoƙarin aiwa sata, ko da satan waya ne ko satan menene, kila inda bindiga a hannunsa ya harbe wanda ya mashi satan, yana da uzuri. Ko tun da tarihin musulunci har yau da aka yi daular musulunci, in ka bincika sai ka ga sau nawa aka yanke hannun mutum saboda ya yi sata. Sai ga abu ne da za a iya kirgawa. Me yasa? Saboda satan ne ya zama babu shi. Me yake hana sata? Dalilai ne da yawa. Dalilai ne da yawa, amma na farko adalcin shugabanni ne. Adalcin shugabanni. Idan ya zama an yi adalci, shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya aikata wasu abubuwa guda biyu wanda darasi ne muhimmai ƙwarai da gaske. Na farko, wata rana wasu sun yi sata, abin da suka sata ɗin nan raƙumi ne, babban abu ne, ya kai a yanke hannu. An kawo su har ya ce a je a yanke hannunsu. Sai ya kalli fuskansu, sai ya ga alaman irin fuskar nan duk ya komaɗe, duk ya koɗe, ya faffaɗa, alaman yunwa, alaman wannan kai ba su cikin hayyacinsu. Sai ce a zo da su. Sai ce yaran wane ne?
Sai aka faɗi mai gidansu, ɗaya daga cikin manyan sahabbai. Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kira shi, ya sa a ladabtar da shi kuma a yi masa tara. Su kuma ya ce a ƙyale su su tafi. Ma'ana, har a shari'an musulunci, idan tsanani ya haifar da sata, to shari'a tana mura'atin wannan ta ɗauke wa mutum haddi. Saboda tsananin wahala, wannan ba wai ana cewa mutane kawai sun ji yunwa shikenan tashi sai za je su yi sata ba. Wato idan ka ga mutum tsanani ta kai ba yanda zai yi sai ya sata, to yanayi ne da bai wuce 1 cikin 100,000 yuyuwan faruwansa ba. Da farko dai kar mu manta, wajibin mutum ya nema wa kansa abin da zai ci. Wajibinsa ne, matukan Allah ya bashi lafiya da ƙarfi, to ba ya da uzuri idan bai tashi ya nema ba. Kuma da yawa daga masu faɗin sun nema sun rasa, za ka iya cewa 95 ko da 9 bisa ɗari ba gaskiya ba ne. Sun nemi wani kala ne, sun nemi wani kalan aiki ne, kila da wani kalan aiki mu'ayyan wanda suka tsayar cewa su shi suke so, musamman masu hijabin kwali, masu hijabin certificate, musamman Allah ya yi masu jarabawa, shi yana da digiri, don haka don me zai je yi aiki iri kaza? Shi ba aikinsa ba ne, saboda yana da digiri, saboda yana da masters, saboda yana da kwali iri kaza. To wannan hijabin na cewa yana da kwali iri kaza shi yasa ba zai je yi aiki ba, shi yasa yake wahala. Amma da ya sauke wannan girman kan, ya nemi sana'a kowanne, ko mene, ko kwadago, ko dako, ko noma, ko leburanci, ko kowane aiki, to in Allah ya yarda ba zai rasa abin da zai ci ba. Shi kuma daga nan me zai zama na Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wani bawan Allah ya zo ya roƙe shi, bismillah, lokacin da wani bawan Allah ya zo ya roƙe shi yana neman kuɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ɗaukan kuɗi ya bashi ba, ce mashi yayi baya da wani abu ko ne, ya ce baya da shi, sai ya kawo wasu abubuwa haka dai irin abin da bai kai ya kawo ba, ya ce wallahi shi kenan masa PS ɗin tufafi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ɗaga ya ce wa zai saya a cikin sahabbai? Wani ya taya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai ƙara? A ƙara inda wanda zai ƙara wani abu a sayar masa. Aka samu wani ya saya kuɗi kaɗan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya ce to ya je kasuwa ya siyo idan gatari, irin ruwan gatari, ƙarfen gatari. Ya je ya siyo, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa masa gatari, aka samo itace aka haɗa masa gatari. Sai ce to ya je daji ya yo itace. Idan ya zo, ya je, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar in ganka sai bayan kwanaki kaza. Ya je bayan kwanakin kawai da ya ce ya Rasulullah, ai alhamdulillah na zama ɗan kasuwa. Ko malamai suka ce wannan shine farkon entrepreneurship a tarihin musulunci. Don haka ainihin inda matsalar mu take shine kasala, rashin tashi a yi aiki. Mutum yana zaune a ba zai tashi ya nema ba, yana jira saboda ya saba da zai iya tambaya a bashi. Wani malami ya yi wata magana wanda ta zauna min a zuciya, ya ce in dai mutum yana da ƙarfi, in dai mutum yana da ƙarfi da lafiya ya roƙe ku, kar ku bashi. Maimakon ku bashi kuɗi, ku ƙirƙiri aiki, ko aikin bai da ma'ana, ko aikin bai da ma'ana. Ya zo yana tambayan kuɗi, ka gan shi da ƙarfinsa da lafiya, sai ka ce a kaga ko drainage ɗin unguwan nan kwana 2 ba a wanke ba, share ba, da Allah nawa zan biya ka share min drainage ɗin nan? Sai ka bashi aiki. In yayi aikin sai ka biya shi. Ko ga wurin nan yayi ciyawa, da Allah zo mi ciniki in biya ka. Ya ce ko ka ce mashi kawai da Allah ya zo ya haƙa rijiya a wannan wajen. Ya ce ko da in ya haƙa rijiyan za ka mayar ka rufe bayan ya tafi. Ko da in ya haƙa rijiyan za ka mayar bayan ya tafi ka rufe rijiyan. To ka ba shi aiki. Na farko shi Ka koya, ka yi aiki da sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nan wajen zai iya cewa a bashi, amma bai ce a bashi ba, sai ya koya masa yadda zai nema da kansa. Na farko kenan. Na biyu kuma, baka kaskantar masa da zuciyansa, baka mai da shi kaskantacce ba. Zai tafi yana jin cewa haƙƙinsa ya karɓa, shi ajir ne, aiki yayi. Kai ma kuma ba zai sa maka wani girman kan cewa kai ɗauka kai ka bayar ba, kai ma aiki aka yi ka biya mutum haƙƙinsa. A'til ajira ajrahu qabla an yajufa araqu ko a'tu. Saboda haka a mu koyi ya za mu yi mu shaggalar da mutane, mu sa su su yi aiki don su yi cancanci abin da za su karɓa. Sai wanda suka zama ba yanda za su yi saboda rauni ko saboda rashin lafiya ko saboda wani dalili, to irin wannan a ɗauka a basu. Amma in ba su ba, ko yaya ka san yadda za ka yi ka sa mutum ya yi aiki. Kuma sannan yawan al'umman nan da muke da shi kullum, kasancewan al'umma tana da yawa da sauransu, to rahama ce cikin al'umma, dalili ne na cewan ɗan adam ba zai rasa abin da zai yi ba, ba zai rasa abin da zai yi ba, sai dai ya raina wannan abin da zai yi. Idan aka ce ya faru an nema an rasa abin da za a yi, to abu na gaba a nan shine makusanta ya zama musu wajibi su bashi. Idan makusanta sun ƙi bayarwa ko babu su, shi bai da wani makusanci, shine irin wanda Sayyidina Umar yayi waɗannan yaran na Hatib ibn Abi Balta'at, mai gidansu ko wajibinsa ya basu. Idan ba wannan, to sai a ce hukuma wajibinta ta bayar. Idan hukuma bata bayar ba, ya shiga halin darura, in bai ci ba zai mutu, to ya halatta ko da sata ne ya ɗauka, ko da ƙwace ne, ko da wani yanayi ne, ya halatta. Ba ni wannan, amma malamai suka ce ya fara tambaya, ba ni hajiya mai abinci zuba min abinci, amma ba ni da ku. Ce a'a, an ki ba za a zuwa maka, wato wallahi sai na ci ko da ƙarfi. Ya halatta, shari'a ta yadda masa ya ci iya abin da zai ƙoshi. Idan ma tafiyar shi na da nisa, bai tunanin inda zai iya samu a gaba, to ya guzuri, ya yi guzuri, ba laifi, shari'a ta yadda masa. Wannan babin darura ce wacce muka yi magana ta kwana biyu uku da suka gabata. Babin darura ne, hukuncin ta daban. To idan fa duka wannan an rasa ne, sannan ɗan adam zai je ya ɗauki na mutane, zai je ya sata. To a mujtama ɗin da ta waffara wa al'umma wannan, yuyuwan sata abu ne mai nisa. Sai dai idan an sa amma an sa san rai, mutum ya zama shi irin yana son sai ya sa riga irin na wane, ko sai ya shiga gida irin na wane, ko sai ya riƙe waya irin na wane, atma. To wannan irin wannan mutumin tsamma kuwa ba abin da za ka yi wa kishi a cikin yanke hannunsa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yanke hannunsu, wa sariqu wa sariqatu faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Kamar yadda muka sani, a fara yanke hannun dama, idan ya ƙara sata a yanke kafan hagu. Ko da yake wannan kaulin sauran malamai, Abu Hanifa Allah ya ƙara masa yarda ya ce a'a, ya ce ha ba za a maida mutane musakai kenan, ai ba manufan shari'a ta maida mutum, in kuma aka yayyanke duka gaɓoɓin kuma ya zama liability kenan a cikin al'umma. Da haka bai yadda ba, ya ce daga hannun daman nan ba za a ƙara yanke komai ba. Wannan asali fatawan Sayyidina Ali ne, amma Abu Hanifa ya ɗauke ta a matsayin mazhabansa, ya ce bai yadda ba, sai dai daga nan a kulle shi. Idan aka kulle shi sai a koya mashi sana'a a gidan koyon sana'a, gidan gyaran hali, sai ya riƙa sana'an da zai sami abin da zai ci. Babban malami At-Tahir Ibn Ashur ya ce wannan saɓanin kaɗai ya isa shubuha. Kuma ka san a ka'idan malamai tudra'ul hududu bi shubuhat, in aka sami shubuha guda ɗaya ya isa ya zama dalilin da za a hana yin haddi. To tunda ga shubuha an samu, malamai sun yi saɓani, don haka ba za a ƙara yanke wata gaba bayan yanke hannun nan guda ɗaya ta farko ba, domin hukuncin muharib daban. Inna ma jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Wannan hukunci daban ne, hukuncin sariqu daban. Dan ma kar ka ɗauka sariqu yana da hukuncin muharib, shi yasa bayan Allah subhanahu wataala ya faɗa mana hukuncin muharib, yanzu kuma aka zo Bayan ayoyi uku ana faɗa maka kuma hukuncin asariku. Shi kuma sariku daban, muharib daban. Sarik shine wanda ya shiga da makami. Muharib, kamar yadda muka ce, makamin ko aska ce, in dai za ta iya kisa, a fatawan Ibn al-Arabi al-Maliki, in dai za ta iya kisa ko aska ce, in dai ba an ganta alamanta na yanke aljihu ba ne, to yana da irin wancan hukuncin an yuqtalu aw yusallabu, saboda dama yake nema idan aka takura shi ya amfani da makami, to wannan hukuncin sa ya cancanci a kashe shi. Amma shi sare hukuncin sa, kamar yadda muka sani, yanke hannu ne, kuma shari'a ba tana umarni da yanke hannu ba ne, a'a, tana hani da satan, kamar yadda muke ta faɗa. Shi yasa malamai suka gaya wa shi wancan mawaƙin, kamar yadda nace an ce Abul Ala'il Ma'arri, amma ba Abul Ala'il Ma'arri ba ne, wani dai mawaƙi ne. Sai suka ba shi amsa, suka ce mashi a izzu diyanati aglaha wa arkhasaha dhullul khiyanati fafham hikmatal bari, ko kuma a wani riwayan siyanatul irdi aglaha wa arkhasaha siyanatul mali. Wato shari'a ba tana son a yanke hannu ba ne, a'a, shari'a tana son ta hana ne, sai ta sa kuɗi kaɗan in aka taɓa za a yanke hannu. Amma saboda kuma shari'a ba ta son a yi wa mutane ta'addanci akan gaɓoɓinsu, sai ta sa duk wanda ya ta'addanci akan gaɓan mutum kuma shi kuma zai biya kuɗi da yawa. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka hikima ce ta shari'a a ciki ta kawo wannan. Faqta'u aydiyahum, wan yanke hannayensu ko hannuwansu, jaza'an bima kasaba. Wannan sakamako ne na abin da suka aikata na wannan satan da suka yi. Mun yi bayanin dai a sata sai ya cika waɗannan sharuɗan nashi. Idan bai cika sharuɗan ba, ba sata ba ne. Aka yi shi ba a cikin hirzi ba, ba sata ba ne. Amma hirzi, idan mutanen unguwa suna da wajen fakin ɗin motoci fili, ba sai me suna abin ba, ba sai garejin mota ba. Amma nan wajen nan ne wajen fakin ɗin motocinsu, kowa ya sani, kila ma da mai gadi. In an shiga wajen, an shiga wajen fakin ɗinsu. Mutum ya shiga wajen ya sace mota, ya yi sata a hirzi. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da nan ne wajensa da ake kula da shi, kamar doki a turkensa ko sanuwa a turkenta ko a garkenta, in aka shiga aka sace, to an sace ta a hirzinta. Jaza'an bima kasaba. Shi ma al-Imam Abu Hanifa yi magana mai kyau a nan wajen, wanda ni ma ina ganin fatawarsa ta abin a ɗauka ce a nan ma. Ya ce wannan ya nuna cewan yanke hannu ba zai iya haɗuwa da gurum ba, wato ba zai yuyu a ce a yanke hannun mutum kuma ya biya abin da ya sata ba. Dole ɗayan biyu ne, ko dai ya biya a ƙyale masa hannunsa, ko kuma a yanke hannu idan ya cinye ba zai iya biya ba. Da haka in zai iya biya ko da bayan sata ne, to in ya biya ba za a yanke hannunsa ba a ganinsa. A wannan fatawa ce ita ma a wajiha da za a iya kallanta, ko da yake ya saba da sauran malamai a ciki, to amma shi ma za mu iya cewa shi ma saɓani ya isa ya zama shubha, domin ka san komin ƙanƙantan dalilin da za a kawar da haddi, shari'a tana amfani da shi ta kawar da haddi. Nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan Allah subhanahu wataala ya yi musu ne dan azabtarwa ga wanda ya aikata wannan, kuma ya zama abin tsoratarwa kada ya ƙara a gaba, ko kuma tun kafin ya aikata din kada ya aikata. Allah subhanahu wataala mabuwayi ne mai hikima. Na san dukan mu mun san kissan a Arabi ko wanda ya ji ana karatun Alqur'ani aka ce wa sariqu wa sariqatu faqtu aydihuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu ghafurur rahim. Ya ce wannan ba Qur'ani ba ne. Shi bai san komai a Qur'ani ba, amma dai kawai ya ce wannan ba Qur'ani ba ne. Aka ce yaya zaka faɗi wannan kai baka sani ba, shi makaranci? Ya ce a kawo Qur'anin a duba. A kawo Qur'ani aka ga wallahu aziz hakim. Ya ce yanzu na ga Alqur'ani. Aka ce me yasa ka faɗa haka? Ya ce azza wa hakama fa qata'a, law ghafara wa rahima lama qata'a. So al-Arabi ma ya san tanasuk na ayoyin Alqur'ani mai girma. Alhamdulillah, za mu haƙura haka insha Allah, za mu ci gaba gobe.
Da yake ma dai mas'alolin ƙarƙashin mas'alan sariku ɗin suna da yawa. To amma kamar yadda malamai suke cewa wajibin mufassir da daban da wajibin fakihi. So idan za mu yi ishabi cikin bayanin su, za mu tashi daga tafsiri zuwa karatun fiqh. Allah ya taimake mu. Wannan yana tambaya, da gaske ne Sayyidina Umar da Uthman suna kan shan ruwa bayan sallar magriba? To ni dai ban gane wannan tambayan ba. Wani lokaci ne asalin lokacin shan ruwa? Qur'ani ya ce sai dare yayi. A'a, ai Qur'ani bai ce sai dare yayi ba. Wato dukhulul ghayati fil mughayya, dukhulul haddi fil mahdud, duka wannan idan abu da ake magana din shi kadai ake magana. Amma thumma atimmu siyama ila al-layli, thumma atimmu siyama ila al-layli, ai atimmu siyama fin nahari kenan, ila al-layli. To a nan da an zo daidai iyakan naharu da lailu, to saboda wannan mahdud din baya cikin kharij ne. Saboda haka da ka zo iyakansu, to an zo lailun da ake nufi, ba sai daren ya riga ya shiga ba. Ina fatan mun fahimta, saboda nahar daban, lail daban. Saboda haka fadawar rana shine lokacin shan ruwa. Kuma abin da na sani shine al'asha'u qabla al-isha. So wancan magana cewa suna jinkirtawa bayan magriba ban fahimta ba. Al'asha qabla al-isha, mubadara da asha qabla al-isha, a nan al'asha'u ana nufin isha, ana nufin sallan magriba ne, ba sallan isha'i ba. Al'asha'u qabla al-isha hadisin na nufin sallan magriba ne. Saboda haka ana nufin a fara shan ruwa kafin a je a yi sallan magriba. Ba amma ba ana nufin shan fatake ciki ba kuma. Mutum ne yana tuka mota suka yi haɗari da iyalinsa. Saboda fashewar taya ɗansa ya rasu. Akwai azumin kafara a kansa? Akwai? Allah ya bashi iko. In kuma za a bi wata mazhaba wanda suke ganin za a iya ciyarwa. Amma dai wannan kiyasi ne kawai suka yi, kiyasi ne mai rauni ƙwarai da gaske kuma. Saboda dai a sauƙaƙa masa. Wani ya ce mutum zai iya yin sallah a Mars planet? Kwarai, matukan da lokaci. Matukan da lokaci. To da sallah. Ko? Matukan da lokaci. Kana tsaral mu'minina kitaban mawquta. So matukan da lokaci. Shi kuma alƙibla fa zai yi taharri kawai. Ina ne yake gani zai zama alƙibla. Kawai ko ina ne sai yayi. In kuma ba haka ba, to sai a koma asali, aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi. Shikenan kawai duk inda ya kalla ya sallah ta yi. Ina fatan mun fahimta. Malaman malikiya ne suke cewa in aka rabu da ƙasa, in aka rabu da ƙasa to sallah ta faɗi. Wannan fatawar malikiya ce ta da. Ita ma malamai a wannan zamanin din suna, kamar yadda kullum nake faɗi, suna da fatawoyi daban da wannan. Saboda haka a wajen su in an rabu da ƙasa, ba wai ma sai saboda ko a jirgin sama ne, ba wai sai ma a wani tauraro daban ba. Ko a jirgin sama ne, in dai an rabu da ƙasa to babu sallah, ba wajabcin sallah. Saboda wato ittijahul qibla sharadi ne, to su kuma ka san idan sharadi ya faɗi to mashrut ma zai faɗi, kamar yadda muka yi magana a shekaran jiya akan mallam ya ma'an wala mutayammama. Wannan ya ce mutum zai iya shafa mai a hanci kuma yana da azumi? A'a, to sai mene? To amma me na shafa mai a hanci? A hancin na da ciwo ne kila ko? Wannan yana tambaya waɗanda suke yawo da makami da wuƙa saboda su soki waɗanda suka sha bamban da ra'ayi na siyasa. A'a, to ai kai ma ka san hukuncin su haramun ne. Kai ma ka san haramun ne wannan, kowa ya san ba kyau, ya tambaya me hukuncin su. Kowa ko ba don su soki wanda suka sha bamban da ra'ayi ba, ko dan kawai shiga da shin ma ai bai halatta ba. Ko? A ga na alwasa'il ko? Tahrimul wasa'il na kissan Sai na Abdullahi Ibn Umar ne ko? Da Muawiya ko? Wanda wani ya soke shi, ya zo ya gaishe shi. Hadisin Bukhari da Muslim ya zo ya gaishe shi a cikin haram. Ya ce, ya aka yi, waye soke ka? Ya ce, kai da ka ba da dama a shigo harami da makami da kibiya, kai ka soke ni. So da inda baka ba da dama a shigo harami da makami ba, da wannan ba zai zama ya soke ni, dan da kuskure ya soke ni ne. Oh, wannan yana tambayar sujudu tilawa me ake faɗi. Wato a hadisi dai sajada wajhi lillazi shaqqa sam'ahu wa basarahu ko bi haulihi wa quwwatihi. Matar da ba za ta iya azumi ba, in ta warke za ta rama kamar haka? Ban gane sauran abin da ya rubuta ba. Ko za ta iya ciyarwa yake nufi in ta warke sai ta rama. Ito a wajen malaman Malikiya dai, in dai kamar saboda juna biyu da sauransu, in ta warke za ta rama azumi, in ta haihu za ta rama azumi. Wasu kuma suna ganin ta ciyar ya wadatar. Muna tambaya a wacce ba za ta iya azumi ba saboda shekaru, za a yi mata azumin ne ko za a ciyar? Ciyarwa ya dace a yi. Saboda ga nan ma nassin Qur'ani, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wannan yana neman addu'a, kuma muna neman nasa addu'a. Wannan yana tambayan haddin sata. Oh, mutum biyu su saci abin da ya kai value 30,000. Ok, to na gane. Wato kima ne idan mutane biyu suka haɗu suka sace abin da yake ya kai abin da ake sata, ba za a yanke masu hannu ba. Ba za a yanke masu hannu ba saboda rabon kowanne a cikinsu bai kai rubu dinar ba. Ko da ka san akwai matsalan za a iya sata ko ma menene ba sai rubu dinar ba, amma dai wannan kauli ne mai rauni. Saɓanin tarayya cikin kisa, shi wannan hukunci matsala daban ne. Wannan yana da magana cewa a yi mutane magana masu zuwa su sa alama a wajen sallah a masallaci bai halatta ba, ba kyau, ba kyau bukin ɗin waje a masallaci. Bai dace ba, makruhi ne. Muna tambayan hukuncin online business. Online business kalma ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Akwai kalan da zai halatta, akwai kalan da ba zai halatta ba. Saboda haka bai kamata kawai ya ce mun hukuncin online business ba da amsa akan haka ba. Mutum ne ya zo ma iyalinsa kila yake nufi. Wato ya yi janaba, ya ce janaba ta kama shi kafin alfijir ya keto, kuma ya yi wanka. Bayan ya dawo daga sallan asuba kawai ya je yin tsarki sai ya ji me hukuncin azuminsa? Azuminsa na nan, azuminsa ba wani abu a tare da shi. Ko da inzalin ne bai gama ba sai daga baya bayan ya yi wanka ragowa ya fita misali da rana, azuminsa na nan. Wannan wani abu daban ne, baya matsayin inzal. Shi inzal yana da hukunce-hukunce, ba mujarradin fitar ruwan ba ne kawai. Wannan ne wani ne ya zo ya taimaka wa ɗan uwansa da kuɗi zai yi sana'a, sai ya kashe kuɗin kuma sai ya dawo ya ce ya ƙara taimaka masa. In yana da shi sai ya bashi. Amma in ni ne zan bashi, zan ranta masa ne ko kuma in nema masa sana'a ɗin. Amma shi yana da shi sai ya bashi. Zai iya amsar bashin banki ya je Makka? A'a. A'a. Allah bai ɗaura maka zuwa Makka in baka da hali ba. Zuwa Makka wajibi ne ga mai hali. Ko da yake malaman Malikiya sun takura kalman halin, to amma wannan zamanin ai ya nuna mana halin ma har ya wuce ma hali akan kanka, har da hali na hukuman ƙasan da za a je din in sun ba da dama. Saboda zai yi kana da kuɗin, kana da komai, amma slot ɗin da aka ba ƙasan ku ba za ka sami daman shiga ciki ba.
So Allah bai ɗaura maka karanci kuɗin banki ka je aikin hajji ba ko kaɗan. Wannan rubutun nashi ne ban gane. Wannan yana tambayan sallan wanda bai yi karatun sallah ba saboda ya yi jam'i. Qira'atul imami lahu qira'a. Qira'atul imami lahu qira'a. Ba dole ba ne sai yayi karatu, ko da asirce ne, an so ne kawai, abin da ya kamata ne, amma ba wai wajibi ne in bai yi ba. Shi fa sallan ma'mumi fa dan gata ne. Shi ma'mum dan gata ne. Wanda yake yes, na san matsalan saɓani ne, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, wasu malamai sun tafi akan cewa ko mamu ne kai dole sai ka karanta, amma wannan kaulin mai rauni ne, musamman ma muka kalli hadisin mutanen da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman naɗa musu liman, ya nemi wanda ya iya karatu a cikin su, aka sa mutum ɗaya ya iya karatu, kuma aka sa shi yaro ƙarami ma wanda bai kai shekarun Islam ba, aka sa shi ya limance su. Wannan yana nuna cewa ko da ba su iya karatu ba su sallar su ta yi. Ba sharaɗi ba ne sai mamu dole ya karatu. Idan lokacin da liman yake karatu a sirce za ka yi karatu. Abin da ya nuna maka ba sharaɗi ba ne, inda ka fara karatu kana maliki yaumiddin sai liman ya ruku, dole kai ruku. Ko ba haka ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan raka farkau. Dan haka ba sharaɗi ba ne. Yes, matsalan saɓani ne, wasu na ganin cewa dole ne, amma gaskiya kaulin su mai rauni ne, marjuhi ne. An ce akwai wata rana a waɗannan masu ganin dole ɗin ne sai suka zo suna son su yi muƙabala. Ina zaton ko da ɗaya daga cikin almajiran Imamu Malik ne, ko da dai ɗaya daga cikin a'imma ne, wanda yake shi a wajensa ba sai mamu sun yi karatu ɗin ba. Sai ya ce to shi ba zai yi wannan muƙabalan ba da su sun mashi yawa, ya zai yana magana da wani, yana magana da wani, su wakilta mutum ɗaya. Sai suka wakilta mutum ɗaya, sai ce kun yadda wane wakilin ku ne? Suka ce mun yadda. Kun yadda duk abin da ya faɗa ko kuka faɗa? Suka ce mun yadda. Kun yadda duk abin da ya ce kun ce? Suka ce mun yadda. Ya ce an gama muƙabala. Mana ya ce an gama. Idan har ku za ku wakilta mutum ku ce kun yadda duk abin da ya faɗa kun faɗa, to ina ga limamin da Allah subhanahu wataala ya shugabantar da shi, ya ce abin da ya yi kun yi, idan ya sahu shi kanshi kai ma sahu ya kama ka, in ya sujada kabli sai kai kabli, in ya ba'adi sai kai ba'adi. To ai kaga ballantana kenan. Saboda haka inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, saboda haka ai min babi aula. Wannan ya ce ya sallan wanda ya bi wanda ya samu raka'a biyu na jam'in farko, watan imamatul masbuq. Mutum ne shi kanshi ya zo yana rama, yana cika sallah, sai wani ya bi shi sallah. A wajen dukkan a'imma ta yi banda Imamu Malik. A wajen Imam Malik ba ta yi ba. Sauran a'imma duka ta yi a wajen su, amma a wajen Imamu Malik a ganinsa ba ta yi ba. So matsalan saɓani ne. Matsalan saɓani ne. Wanda yake zikiri ana bashi kuɗi ya zama haramun ne ko ba haramun? Dan me zai zama haramun? In dai su Khalid ibn Walid sun yi karatun Qur'ani an ba su kuɗi, sun karanta Fatiha an ba su kuɗi, amma dai ba abin da ya dace ba ne mutum ya maida wannan sana'a, ba abin da ya kamata ba ne. Wannan ya tambayan bambancin tawassuli da istigasa. Tawassuli shine albarkan wana Allah ka yi min. Istigasa shine wani taimake ni. So abubuwa biyu ne daban-daban. Masu korewa wani hujja suke da shi wanda ya fi hadisin makaho? To, a cikin wanda suka fi shahara a cikin korewa, wanda ya fi shahara shine Ibn Taymiyyah. Allah ya masa rahma. Yana da littafi, ina zaton sunan shi Alfawaidul Jalila fi Tawassuli wal Wasila, ko wani abu kaman haka. Ka san babban malami ne, yayi maganganunsa, ba na son kutsawa cikin wannan abin yanzu. Amma dai yana da irin hujjojinsa, saboda shi kishin tauhidi ne, yana ganin wannan abin zai taɓa tauhidi. To a nashi fahimtan yayi ne domin ya kishin tauhidi. To kuma dai da maganganu da yawa da suka farfada, to amma dai kuma shi hadisin makaho a wajensa sai ya takaita shi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sai dai lokacin da manzon Allah yake raye, tunda makaho gashi yayi to za a yi, amma lokacin manzon Allah na raye. To amma mu kullun tambayan da muke, na saba wannan tambayan, kowa ya saba jin shi a baki na ko, Faɗin wannan magana yana da haɗari, cewa sai da manzon Allah yana raye za a yi tawassuli da shi. Domin wannan magana tana nufin ɗayan abu biyu ba na uku. Ko dai kana nufin manzon Allah ke yi ba Allah ba, ko kuma kana nufin Allah, wal iyazu billah, maganan ba daɗin faɗa. Ko ana nufin Allah ne yake yi amma Allah kaman ganin ido yake wa manzon Allah. Da ya rasu, to ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ko ya faku garin bai faku ga Allah ba. To in dai Allah ke yi ba manzon Allah ba, to ba dalilin da Allah zai daina yi lokacin da manzon Allah ya koma zuwa ga Allah. In dai makamin manzon Allah ta sa ake yi, to makamin tana nan yana raye da bayan komawan shi zuwa ga Allah. Hadisin Sayyidina Umar kuma, ayi haƙuri da sauran zuwa gobe. Hadisin Sayyidina Umar kuma na cewa mun kasance muna roƙonka ruwa da manzanka kana ba mu ruwa, yanzu muna roƙo da baffan manzanka. San ba hujja ba ne na cewa bayan wafatin manzan Allah ba za a yi tawassuli da shi ba. A'a, wannan maganar zahirinta duk mai hankali daga jinta abin da zai fahimta shine wai ba ma fa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya jibinci manzan Allah ma za a iya kama kafa da shi. Domin wannan magana, ƴan uwa ku kula, ku kula, yanzu kai mana dan banfan manzanka. Abin da fa magana take nufi, da muna yi one step, yanzu Allah mun ƙara a two step ma za ka iya mana. Dan baffan manzanka aka ce, har yanzu dai manzankan na nan ciki. In ba haka ba ka cire Al-Abbas ka raba shi dangantakan shi da manzan Allah kaga zai yi. To ai saboda dangantakan shi da manzan Allah ne, har yanzu dai dan manzan Allah ake yi. Ma'ana ba wai dan manzan Allah kai tsaye ba ma, dan wanda ya jibinci manzan Allah ma za a iya roƙa a samu. Kuma da yanda muke roƙon shine, ya Allah in mu ka hana mu ruwa, to ga manzanka nan cikin mu. In mu ka bar mu da kishi, ga manzanka nan cikin mu. To yanzu ba manzanka ɗin, to don haka ga baffan manzanka nan. To har yanzu dai albarkan manzan Allah aka ci, aka bayar dan baffan manzan Allah, dan baffan manzan Allah aka ci. Ina fatan mun fahimta. Bayyanannen abu ne wannan ƙwarai da gaske. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.